'Ya'yan sarauniyar Ingila, da fatan kun waye gari lafiya, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Masu shirin tafiya lahira da yaren Turanci, ina muku fatan alkhairi. To, duk da dai dama shi mawaƙin Hausa ne, dama can da harshen Hausa yake waƙa. To, bai kuma taɓa cewa yana jin Turanci ba.
Ok, wannan shine bidiyo da na yi karo da shi a karo na biyu akan rikicin Davido, Rarara da kuma Aisha Humaira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya, muna muku fatan alkhairi. To, da zafi zafinta, idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ga yadda wato ta kaya tsakanin Aisha Humaira, matar Rarara, da kuma wato jaruma wacce take fassara fina-finan Hausa Indiya, wato Mufi. Idan ba ku manta ba, a 'yan tsakanin nan ana cikin wani yanayi inda rikici ya ɓarke tsakanin Rara da kuma mawaƙin kudancin Najeriya wanda ake kiran shi da Davido. Kuma shi wannan rikici ya samo asali ne inda Rara shi ya tsokano wannan rikici sakamakon tsoma baki a cikin abin da ba shi da hurumi a kai. Wato menene nake magana a kai? Shi ne shi Davido ya fito ya nuna baƙin cikin shi da damuwarsa wa duniya akan matsalar tsaro da ake fama da shi a Najeriya, inda shi kuma Rara ya zo yana zagin Davido akan cewa wai ya ci mutuncin Najeriya, ya tona asirinta da sauran abubuwa. To, wannan dai shi ya kawo wannan rikici inda kowa ya san abin da ke faruwa kan wannan al'amari. To, ana cikin wannan fafatawar ne shi ne ita ma kwatsam sai ga matar wato Rarara, Aishatul Humaira, inda ita ma yanzu ta zo ta shiga ma mijinta faɗan, wato ta tsoma bakinta. Wanda hakan ya sa TikTok ta ɗauki zafi, musamman 'yan matan TikTok. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyon za ku ga yadda suka yi fata-fata da ita. A Lara Asiyam, wato ita ne Mufi. Za ku ga yadda ita Mufi wacce take fassara fina-finan Indiya zuwa Hausa a kamfanin Algaita Dub Studio, inda ta yi wasan kura da ita, ta yi raga-raga da ita. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku dai kawai ku danna mana like akan wannan bidiyo, sannan ku yi mana sharing domin ji da ganin yadda al'amarin ya kaya. Kuma za ku ji tonon wani asiri akan cewa ashe kuɗi ma aka ba Rara domin ya zo ya ɓatanci ga Davido kuma ya ɗauke hankalin mutane akan abin da yake mai mahimmanci zuwa abin da ba shi da mahimmanci, kamar yanzu yadda ake fafatawa.
Da amincin Allah ya tabbata a gare ku. Masu shirin tafiya lahira da yaren Turanci, ina muku fatan alkhairi. To, duk da dai dama shi mawaƙin Hausa ne, dama can da harshen Hausa yake waƙa. To, bai kuma taɓa cewa yana jin Turanci ba.
Ok, wannan shine bidiyo da na yi karo da shi a karo na biyu akan rikicin Davido, Rarara da kuma Aisha Humaira. Ta fito a karo na biyu ta yi bidiyo. Ni kuma na ce in za ta yi bidiyo sau 10, ni ma sai na yi mata sau 10, saboda abu ne na mace da Ki kalli yadda sauran matan suke rayuwarsu a gidajensu, wato abokan zamanki, cikin mutunci, babu wanda zai ce sun ce kaza ko suna cikin wata cece kuce. Ba sa neman suna ta hanyar janyo magana, mutane na girmama su saboda suna girmama kansu, suna daraja kansu. Aisha, ke mace ce mai daraja. Aisha, ki girmama kanki yadda mutane za su girmama ki. Duk wata rigima da ta shafi mijinki, ai sauran matan suna gani. Ke ce fa kika shigo kika same su. Na menene zaki tsaya kina shiga hurumin da ba naki ba? Suna kina da shi, ɗaukaka kina da shi, kuɗi kina da shi. Then what the fuck do you want, Aisha? A dole ba ne sai kin shiga duk wata gardama da ta shafi mai gidanki. Wani lokaci shiru ya fi kowace iriyar magana daraja. A lokacin da al'umma ke kuka akan matsalar tsaro da kowace cece kuce da ta shafi mutane a arewacin Najeriya, burinmu, ko in ce alhininmu, shine ya za a yi a kubuto ko a daina irin wa'annan abubuwan nan da yake faruwa a ƙasar mu. Ba Davido ba, ko Davido ya sa ku a can ko ya sa ku a nan, zagin ku fa yi. Aisha, ko Hausan ne ba ta ji? Kin kira mu da yaran sarauniyar Ingila. So now I want to address you in a diplomatic way. Aisha, yes, we are the children of Queen Elizabeth. That means we value education, communication, knowledge, and the ability to express ourselves respectfully, Aisha. Speaking English is not a crime, just as speaking Hausa is not a crime. True respect is not measured by the language a person speaks, but by their character, conduct, and how they treat others. A samu wani ya juya musu. Da kina so mu yi amfani da irin turancin da mijinki ya burkuta a wancan post din nashi ne? "My wife is NCE. I know right is my wife." Is that what you want us to speak? Mutum yana ƙara girma ne da daraja a lokacin da ya san lokacin yin magana da kuma lokacin da zai yi shiru. A daidai wannan gaba ina sara wa sauran mata 'yan uwanki wayanda suke zaune a gidan Rarara, wa'annan matan nashi guda biyu da suka rage. Biyu ne ko uku? I don't know. Mutum yana ƙara samun girmamawa ne idan ya tsaya akan gaskiya da kuma mutunci. Sauran matan Rarara suna da mutunci saboda sun tsaya a huruminsu, ba sa ai sun san mijin nasu yana yin abubuwan da bai dace ba. Me yasa ba su fito sun yi magana ba? Dan haka Aisha Humaira, dan Allah ki koyi da mutunci da sauran yadda sauran matan gidan suke nunawa. Girmama kanki domin mutane irin mu su ƙara girmama ki. Daraja ba hayaniya ba ce, daraja hali ce. Aisha, mace mai mutunci ba ta buƙatar ta yi surutu domin a san kimarta. Allah ya wa sauran matan Rarara albarka. Wannan rikici ba na yare ba ne, ba na addini ba ne, ba na kabilanci ba ne. Rikici ne ta kima da mutunci da sanin ya kamata. Na ji an ce an ba da kuɗi domin a fito a ci mutuncin Davido. Shin kana ɗaya daga cikin wanda aka ba kuɗi su ci mutuncin Davido?
Kana ɗaya daga cikin mutanen da aka ba wa kuɗi su ci mutuncin Davido, ka karɓi kuɗin ka cinye ka ƙara koyowa.
Jama'a, Rarara ya ƙaro wulaƙanci. Kun ga abin da ya ce, ban sani ba kowa ya rubuta masa, dan na san dai wannan turancin ChatGPT ba lalle ba ya bashi. "If you could beg for forgiveness the way you beg for sex, Nigeria might have considered forgiving you." Ma'ana, da a ce kana roƙon Najeriya kamar yadda kake roƙon jima'i, za a iya ƙoƙarin Najeriya za ta iya ƙoƙarin ta ga ta yafe ma. Wannan ba ƙaramin magana ba ne ba fa Rarara. Da farko ka masa ƙazafi, saboda ba ni dai ya following ɗin Davido da nake yi, ban taɓa ganin inda ya fito yana roƙon jima'i ba. Amma kai gaba ɗaya a cikin mutane kai Rarara ka fara wasu abubuwa wanda gaba ɗaya za a zo ba za a ji daɗi ba. Davido zai iya kama ka da wannan. Ka taɓa ganin inda za ka iya fito da yadda video da ka gan shi yana roƙon jima'i, yadda yake roƙon sex kamar yadda ka ce? Tsakaninka da Allah, wannan abun kuma ya fara zama ƙazafi. Wallahi tallahi, idan Davido ya gama yanzu dai, na san ba shi da lokacin ka, saboda yawancin story ɗinsa in ka gama abubuwan da yake yi daban ne, baya kula ka, kai kake ta takalo sa. Wallahi tallahi Rarara, idan da ka kuskura ka bar Davido ya gama harkar bal ɗin nan da yake a can America, idan har ya shigo, wallahi kamar yadda na ce, zaman arewa su ya gagare ka, sai dai ka koma can ƙauyen ka gaje ka ci gaba da harkar kolanci. Like, abin nan na zata wasa ne, mun ɗauka a matsayin content, but bro, you're crazy. A wannan karan zan iya cewa Rarara yana nemo ya ɗauko ya ɗebo ruwan da zai dafa kansa, saboda idan har Davido ya basa attention, ko idan har Davido zai ajiye abubuwan da yake, wallahi tallahi Rarara, daga kai har ahalinka sai zaman Kano ya gagare ka. Ina ga sai dai ka koma can ƙauyen ka, ka ci gaba da rayuwa da kai da matanka. Like, bro, me matsalar ka ne? Kana ta yi, kana ta yi, idan ka taɓo Davido, wallahi sai zaman Kano ya gagare ka. Like, why you Rarara wannan translation ɗin nan? Wa ya rubuta ne? Dan na san kaf gaba ɗaya cikin matan nan nasa ba wacce za ta iya masa wannan turancin. Do you know what you're talking about? Do you know what you're saying, bro? Kakka bari mu shiga wa Davido faɗan nan. Ko da yake mun riga mun shiga masa faɗa fa ko? Like, get the fuck out of this place, Rarara. Shin Rarara ya san da cewa shi da Davido takwara ne? Sunansa Dauda, Davido sunansa David da Turanci, Dawud da Hausa, Dauda da Hausa, Dawud Larabci ne koya, ko ma dai yaya ne, bai kamata Rarara kana challenging takwaranka Davido ba, wato David, ba a nan za mu yi magana ba. Yau Aisha Humaira a kanki zan yi magana. Ba kowane yaƙi ya dace mace ta shiga ba. Akwai lokacin da hikima ta fi surutu, sannan akwai lokacin da nutsuwa ta fi hayaniya daraja.
Aisha, mutane ba su fusata saboda ke kina son mijinki ko kin goya masa baya. Sun fusata ne saboda lokacin da al'umma ke kuka saboda yaran da aka sace, maimakon ki nuna tausayi a matsayin ki ta uwa saboda yaran da aka sace, sai kika fito kina murna a halin da ake ciki cewa alhamdulillah saboda saƙon mijinki ya isa ga Davido. Are you okay? Kin taɓa haihuwa? Kin san ciwon haihuwa? Kin san darajar yara? Na tabbata da Laila Al-Othman ce da yanzu haka hankalinta ya tashi. Ba mu sani ba ta haihu ko ba ta haihu ba, amma ta san darajar 'ya'ya saboda tana kula da 'ya'yan da ba nata ba. Wace irin nasara ce wannan? Yaran talakawan Najeriya ake magana a kansu. Iyayensu na cikin damuwa, mu ma a nan hankalin mu a tashe. Jama'a na neman mafita, amma ke kina nan kina ta jin daɗi kamar ana fatawa ne akan mawaƙa. Mace mai hikima tana rage wuta ne, ba ta ƙara masa fetur ba. Matsayin ki ta uwa kuma mace, ya kamata ki fahimci zafi da ciwo raɗaɗin da iyayen waɗannan yaran suke ji fiye da kowa. Aisha, abin mamaki, maimakon a ji kalamai masu tausasawa, kalaman tausayi saboda a kwantar da hankalin mutane, sai aka ji kin fito kina ƙara zafafa abin, kina wasu kalamai da suka ƙara fusata jama'a. Ki tuna, matsayi da suna ba sa hana mutane yin kuskure. Kuma dan mun fito mun soki kalaman ki, ba wai muna kin ki ba ne ko ba ma son ki. Idan muna ganin kin zaɓi lokacin da bai dace ba da kuma kalaman da ba su dace ba. Najeriya ta fi kowace takaddama muhimmanci, yaran mu sun fi siyasa muhimmanci, kuma tausayi ya fi cin nasara a muhawara daraja. Aisha, shawara ta a nan ita ce ki zauna ki kula da gidanki, ki haifa wa mijinki yara, ki daina bin sa yawo nan yawo can a matsayin ki ta mace. Davido zagin mijinki yayi, amma kin je kin ɗauka kina cewa yau kin ji daɗi saboda sako ya isa gare shi, ya sa ku a story. Are you okay, Aisha? A matsayin ki ta matar fitaccen mawaƙi kuma mutumin da mutane ke sauraro, akwai nauyin da yake kanki wajen amfani da kalmomi masu hikima da kuma nutsuwa.
Isa inda aka to alhamdulillah, sako ya isa inda aka tura shi.
Sako ya isa, amma a jahilance. A jahilance saƙon ku ya isa. An gode Allah ma da bidan ya fahimci abin da ake nufi. Shi yasa ya muku mummunan raddi akai. Sako zuwa wa'anda suke ɗauka ƴaƴansu su ba ma macen da bata haihu ba. Ai duk macen da bata haihu ba, ɗa bai tsaga cikin jikinta ba, bata san zafin haihuwa ba. To dan an yi wa ɗan wani abu, ai ko a jikinta ba zai dame ta ba, kanta kawai ta sani. Duk macen da bata haihu ba a doron duniya, ɗa bai tsaga cikin jikin macen da aka yi mata CS ma ta san zafin haihuwa, albarkacin ɗa ya zauna a cikin cikinta kuma ta yi laulayi, ta san zafin ɗan mutane. Bana tana wacce ɗa ya tsaga cikin jikinta ya fito ce ke kuwa Aisha Humaira, ɗa bai tsaga cikin jikinki ba, ba gori muke miki ba, gaskiya muke faɗi, saboda baki haihu ba, shi yasa baki san zafin ƴaƴan mutane ba, ba ki da kishin abin da zai faru da ƴaƴan wasu. To bari ki ji shawara zuwa gare ki, ba goda haihuwa muke miki ba, amma ki san me ke ki zauna a gidan auren ki, ke ma ki zauna ki ɗauki ciki ki haihu kamar yadda mata ke yi, ke ma ki ɗaga ki alfahari da ɗanki. Shine rayuwar auren ƴa mace. Ba ƴa mace ta zauna ba kullum kin zama bindi kina tare da miji, ba kinan ba kinan, kin zama ke ga kinan kamar akuya, kullum kina na riƙe a jikin namiji. To me amfanin shi? Kagu an gode ma Allah da sauran ƴaƴan matan suka san abin da suke yi, suka zauna suna ta haihuwa abin su, sun san darajar auren, sun san mutuncin auren su. Amma ke ko baki san darajar auren ki ba. To bari ki ji, ɗa namiji ba komai ba ne. Tun da Rarara ya ci mutun, ya ci amanar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ba wanda ba zai iya cin mutuncinsa ba. Ya masa butulci haka, to ke ma ki saurara, zai iya miki butulci akan tafiya da kuna yi tare. Ki bar ganin shine mijinki. Ɗa namiji ai ko ƙani ko ubanka ya ɗa namiji ba shi da tabbas, barta namijin da kake aure. To ki san da kike yi, ki zauna ki riƙe aurenki da mutunci, ki riƙe aurenki da daraja, ke ma ki haihu kamar yadda ƴaƴa mata ke alfahari ke bugun ƙirji da haihuwa, ke ma ki zauna ki yi. Saboda baki san darajar ƴaƴan mutane ba, shi yasa dole ba abin da ya dame ki dan an sace ƴaƴan mutane ko ku an yi me ku a jikin ku. Kawai abin da yake gaban ku shi kuke yi, mafitar ku kawai kuke dubawa, neman kuɗi kuke da mijinki kawai shi kuke yi, saboda kewa ke baki haihu ba. Wannan ina ki ga darajar ƴaƴansa, bai ga darajar ƴaƴan shi da ba, baki ɗauke su da mutunci ba, ta yaya za ki san cewa kin zafin ɗa ko yaya? To mu ba mu haihu ba, amma mun san darajar ƴaƴa, saboda muna da ƴan uwa, muna da ƙanne, muna da ƴaƴan ƴan uwa, mun san zafin su. Da haka duk abin da ya faru da ɗan wani ko ba ɗanka ba ne, muna ji a cikin jikinmu. Mu ƴan Najeriya ƴan uwanmu ne, a jinin jikinmu muke jin idan abu ya faru da su, domin yau ga kai ne, gobe ga wani, ko gobe ga wani naka.
To baki san darajar auren ki ba, shi yasa kullun ke kenan kwakwai kwakwai kuna tare da miji bimbini, duk inda ya tsoma kafa kina tare da shi, kina talla. Baki san mutuncin kai, baki san darajar auren ki ba. Kin ci mutuncin addinin musulunci, kin ci mutuncin auren, kin ci mutuncin iyayenki. Wallahi ku ba yan jihar Kano ba, daga ki harara, amma kun zo kun addabi garin Kano, kun zo kun yi bake bake, kun yi kane kane a cikin garin Kano, kun mai da gari ya zama kamar garin ku. Kuna ciwa Kanawa mutunci, kuna ciwa Kanawa zarafi da abin da kuke aikatawa. Domin na tabbata da ku Kanawa ne, jinin Kanawa ne, da ba ku aikata wannan abin da kuke aikatawa ba. Domin Kanawa suna da kishin yan arewa, suna da kishin yan Najeriya, ba kamar irin ku ba. Me ake da mace irin ki, saunan mace waje bata san darajar aurenta ba, kullum ba ta nan ba ta nan, inda miji ya cire kafa nan kike sakawa. Eh, wannan shine wayewa ko wannan shine mutunci? To ki riƙe aurenki, ki riƙe kuma gidan aurenki, ki san mutuncin kanki, ki zauna ki ma ki ɗauki ciki ki haihu kamar yadda 'ya'ya mata suke haihuwa kuma suke alfahari da 'ya'yansu. Wannan shine cikakkiyar 'ya mace. Sako ya isa inda ake so, amma jahilance ke da aka ce menene mai wefe ne ko mai wafe NCE, ai ya kamata ki koya masa karatu. Ai idan ni na san ya mace ce, na NYSC, NNCE kai, na NCE, ina da ilimi, na auri jahili, na auri baba jahili ababa kare, sai in zauna in koya masa saboda halin fita kunya. Halin fita kunya yadda ya san mutane yanzu idan an kira shi a yazo ya tsaya a gaban al'umma zai jama'a, sai dai ya kare da "Thank you, thank you", sai dai ya kare da "Thank you", dan bai san abin da zai faɗa ba. Maganar janyewa kuma da kai kace zaka shari'a da Davido, ka janye saboda baka da kalami a bakinka na harafin Turanci. Shi yasa ba dole ka janye, don baka san yaya zaka yi ba. In ka kashe kotun ma ta Turanci ce, baka san yaya zaka yi ba. Davido kuma ya fiye kuɗi, Davido zai iya ɗaukaka, wallahi ya kulle ka har sai igiya ta yi rara sunan naka. Shi yasa dole ka janye saboda ba za ka iya magana da shi ba. Dan Allah, wafe wefe kike ko me? Dan Allah ki koya masa karatu, ki koya masa tunda kin yi NCE, ki zo da shi ki koya masa, ko kuma ku kai shi makarantar MM Haruna. Shine ai cikar mutum mai kuɗi ya zama kana da speech a bakin ka. Allah Ubangiji ka sa ni dai in samu da wani ya ɗauke da wainiya ta in koma makaranta, saboda nan gaba karka ci kunya. Domin yanzu mun fara ganin yan Najeriya masu kuɗin nan ashe duk jahilai ne, ba su da ilimin komai sai ƙarfin mulki da izza da cutar da ɗan adam. To mun fara gani. Ki koya masa my wife is NCE you menene. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi. Ko ni dai da ban kare iyakaci na sakandare ba zan yi wannan kwabar ba, ballantana kuma. Allah ka sa mu dace, ki dai riƙe mutuncin aurenki.
To ai ke Fati Muhammad, to ai ke an riga da an sallame ki. Ke aikin tsufa ai yanzu waki waye ne zai zauna yana magana akan ke? Wai ki zo ki trending ne? Wa zai kula ki, tsohuwar guzuma? Ke wannan matan tun kafin a haife ni kike kwalta, a har yanzu ke baki daina kwalta. Ni wallahi na ma ɗauka irin lakin ya aure kina can kin da kin kama Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe har yanzu kina nan kina gantali college a titi. Babu jiki kemis. Ki har yanzu dama baki natsu ba. Ke magana ake ta mutanen kirki, ta natsatsu, ba 'yan kwalta ba wanda suka ci tafi, suka ci ogira, suka ci Agege. Ke akwai 'yan iska, 'yan kwalta, 'yan kutuman bura uba daidai da ke a TikTok. Shiga tetayenki. Nan kwanaki yara suka zo suka dinga ce miki tsohuwar karuwa, tsohuwar kilaki, tsohon kaya. Nan kika zo a TikTok har kusan kuka kina yi, kika yi kina ta yi musu Allah ya san maka tausaya miki, maka dinga baki haƙuri. Ashe dai kusan abin da suka faɗa din haka ne. Ke duk wallahi na ma manta da wannan tsohuwar kilakin, ashe dama kina nan. Ke shiga tetayinki. Ba di da ce miki tsohuwar kilaki ba, abin da kwanaki yara suka dinga ce miki ne kika fito kina kuka, dan har kusan kuka kin yi, kika ce sun ce miki tsohuwar kilaki. Ni dai ban shaida ke kilakin bace ko ba kilakin ba, amma dai ki dai ki shiga taitayin ki fa. I'm telling you, wallahi yan arewa za su ci kaniyar ki daidai gwargwado wallahi. Ke to wannan rigimar ba na ƙananan yan iska bane ire-iren ki, na manya-manyan ƙwari ne masu ilimi. Ki shiga taitayin ki. Wallahi kalmar Davido ma ya kamata ma ta fita a bakin ki daga ki hau wannan tsohon jakin. Yauwa, ehe, wannan ɗan ƙaramin saƙo ne na ije miki kafin zuwa an jima in yi wanka in yi sallah. Ki jira ni ina dawowa.
Ce ni ce Rarara, ni Farida, ni ce Rarara ko wallahi ba gaban wanda zan je in ce dan arewa. Da kuma kusan me muka je muka tattauna ba. Kawai kun ara da ita kun shashashu ne da masu neman mana jafa'i, to sai dai ku ga jafa'i akan ku wallahi. Kuma da ni ne shi din, wallahi ba zan ƙara magana akan dan arewa ba. In je gaban wani babba in ci wani yan arewa, wallahi ba zan sake, tunda ku ba ku san ana muku ba. Sai mai kuɗi.
To ke dan ubanki, dan kutumar ubanki, a arewa uban wa kuka ji ya ce da ke da Rarara da yan fim ku tashi ku je majalisa ku ce ga abin da ya faru a arewa, ga abin da bai faru ba a arewa? Don kutumar kan bura uba ku, duk abin da yake faruwa a arewa ba kuna kallo ba? In ban da ke jaka ce da kikiya, ke da rararan kun ci kutumar kan babbar bura ubanku. Kaga shegiya, zaki ce wai in ke ne Rarara shine shugaban ƙasar mu tsinanne. Duk wannan abubuwan da ake yi kusan har da gudunmuwan shi a ciki. Na rantsi da Allah, duk abin da ake wa 'yan arewa har da gudunmuwan shi. Dan shegiya tsinaniya, shi ma da yake baya kishin ni, wallahi tallahi da an sani ma an kashe uwar shi lokacin da aka sace uwar shi. Insha Allahu, in Allah ya yarda sai kun ga bayan ku. 'Yan bura uba, 'yan iska, duk ba ɗaukan ku yake yi ya je kai ku ana cin ku ba. Shegu matsiyata, kutumar bura ubanki, da ke da rararan da 'yan fim ɗin da duk wani uban da ya ce wai zai zo ya ce wai arewa gashi gashi. Don uwarki, daga yau idan kun sake zuwa gaban majalisa kun ce wai ga koken arewa, ke don uwarki hakin ga matsayin da za a ce wai zaki je wai wurin 'yan arewa, wai ki ci zaki wakilci 'yan arewa, wai zaki je ki ce wai ga matsalar 'yan arewa? Don uwar da haife ki, su shugabannin ba sa gani ne? Banza, jaka, wawuya, 'yar asara, akuya, shegiya, ballagaza. Ai an saba cin ku ne shi ya sanya. 'Yan iska, 'yan iska ma zan ce.
Da kwana 'ya'yansa.
Idan kuwa muka koma labaran Nijar, za mu ga cewa da ɗumi-ɗumi, wato ƙungiyar mayaƙan JNIM wanda ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida ta ɗauki alhakin harin da aka kai a filin jirgin sama na Yamai a ranar Alhamis, lamarin da ya janyo mutuwar aƙalla sojoji 11 da fararen hula guda biyu. Watanni 6 bayan wani makamancin hari da aka kai a wannan wato muhimmin wuri a Nijar. A wata sanarwa ƙungiyar ta fitar da yammacin ranar Alhamis ta ce ita ce ta kai harin kan filin jirgin saman da kuma wasu sansanonin soji da ke kusa da shi. Tun da safiyar ranar ne aka riƙa jin ƙarar fashe-fashe da harbe-harbe na sama da sa'a guda kafin jami'an tsaro su isa yankin. Sai dai rundunar sojin Nijar ta bayyana cewa ta samu nasarar kashe aƙalla 'yan ta'adda 22 a yankin. Martanin da ta mayar kenan. Bayan harin, ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta yi Allah wadai da abin da ya faru tare da jaddada cikakken goyon bayanta ga Nijar a yaƙin da take yin ta'addanci. Haka kuma ƙasashen Algeria da Benin sun bayyana kakkausar suka kan harin tare da nuna goyon baya ga gwamnatin Nijar da al'ummar ƙasar baki ɗaya. A watan Janairu da ya gabata ma an kai wani makamancin hari a filin jirgin sama na Yamai da wasu sansanonin soji, inda gwamnatin Shugaba Abdurrahman Tchiani ta zargi wasu ƙasashen wato maƙiya da hannu a cikin lamarin. A gefe guda kuwa, idan muka dawo a cikin wannan jarida ta Zindar Base, za mu ga cewa ofishin jakadancin Turkiyya da ke Nijar ya yi Allah wadai da harin da aka kai filin jirgin sama na Diori Hamani da ke Yamai a ranar 18 ga watan Yuni. A cikin sanarwar da ya fitar, ofishin ya bayyana matuƙar damuwa da lamarin tare da nuna cikakken goyon bayansa ga al'ummar Nijar a wannan lokaci mai wahala. Haka kuma Turkiyya ta jaddada aniyarta wato ta ci gaba da goyon bayan wato ƙoƙarin Nijar na ƙarfafa tsaro, kare rayukan fararen hula da kuma tabbatar da wato a gurfanar da duk masu hannu a harin a gaban shari'a bisa bin doka. Idan muka koma har ila yau wannan rahoto, za mu ga cewa tsohon ministan Jamhuriyar Nijar Kassoum Moctar ya yi Allah wadai da kakkausar murya kan hare-haren ta'addanci da aka kai a birnin Yamai wanda ya shafi filin jirgin sama na Diori Hamani. Ya bayyana cewa babu wata manufa ko hujja, musamman ma a cikin addinin Musulunci, da za ta halatta a kashe musulmi maras laifi. A cewarsa, irin waɗannan ayyuka na nuna rashin imani da rashin tausayi ga rayuwar ɗan adam. Kassoum Moctar ya kuma yi addu'an wato ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ji ƙan waɗanda suka rasu, ya kuma sanya su a aljannarsa tare da ɗaukaka su a matsayin shahidai. Haka kuma ya bayyana cewa waɗannan hare-hare ba za su wato raunana ƙasar ba, illa ma suna nuna wato kusantar da nasara kan masu aikata ta'addanci. Ya ƙara da cewa ya zama wajibi a ƙara addu'a da haɗin kai tare da ci gaba da amincewa da rundunonin tsaro da kare ƙasa wato FDS da hukumomin leƙen asiri. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga cewa ƙasar Algeria ta yi Allah wadai da harin da aka kai filin jirgin sama na Diori Hamani da ke Yamai a ranar 18 ga watan Yuni, wanda ta bayyana a matsayin wani hari na ta'addanci. A cikin wata sanarwa da aka fitar a birnin Algeria, ta bayyana matuƙar damuwa da lamarin tare da jaddada cikakken goyon bayanta ga al'ummar Nijar da hukumominta a wannan mawuyacin lokaci. Haka kuma ƙasar ta sake tabbatar da aniyarta ta ci gaba da goyon bayan watan ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci da tsauraran ra'ayi domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a yankin Sahel. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa a Tillaberi an gudanar da kamfen na wayar da kan jama'a kan haɗin gwiwa da jami'an tsaro. A ranar Alhamis 18 ga watan Yuni shekara ta 2026, hukumar 'yan sandan jihar Tillaberi tare da haɗin gwiwar Majalisar Matasan Afirka wato APGUA sun gudanar da wani babban kamfen na wayar da kan jama'a a muhimman mahaɗan hanyoyin birnin. Kamfen ɗin ya mayar da hankali ne kan ƙarfafa al'umma su haɗa kai da rundunonin tsaro da kare ƙasa wato FDS ta hanyar kai rahoton duk wani motsi ko hali da ake zargi domin taimakawa wajen tabbatar da tsaro. A rahoton da gwamnatin Tillaberi ta wallafa ta ce gwamnan jihar Tillaberi Kanal Maina Bukar ya yaba wa wannan shiri tare da yin kira ga jama'a da su kasance masu haɗin kai, taka tsantsan da kuma ɗaukar nauyin kare zaman lafiya da tsaron ƙasa ta hanyar ba hukumomi cikakken goyon baya wajen gudanar da ayyukansu. Zinder Base har ila yau an rawaito cewa tsohon ɗan siyasa a jamhuriyar Nijar, Alhassan Initiyeka, ya yi kira ga al'umma da su ba jami'an tsaro da wato na kariyar ƙasa cikakken haɗin kai tare da barinsu su gudanar da aikinsu ba tare da katsalandan ba.
A cikin saƙonsa ya bayyana cewa abin da ya fi dacewa shi ne jama'a su taimaka wajen tona asirin masu aikata ta'addanci ta hanyar ba jami'an tsaro sahihan bayanai maimakon hana su gudanar da ayyukansu. Ya yi nuni da cewa wasu daga cikin 'yan ta'adda na iya cakuɗuwa da fararen hula domin tserewa bayan kai hare-hare. Ya kuma jaddada cewa bai kamata fararen hula su ɗauki doka a hannunsu ba ta hanyar duka ko kashe wanda ake zargi. A cewarsa, hanya mafi dacewa ita ce kai rahoto ga jami'an tsaro domin su da hukumomin shari'a su gudanar da bincike da ɗaukar matakan da doka ta tanada. Alhassan Initiyeka ya ƙara da cewa bin tsarin doka shi ne ginshiƙin samar da zaman lafiya mai ɗorewa da tabbatar da adalci a cikin al'umma. Haka kuma ya roƙi hukumomi da su hana taruwar jama'a a lokacin da ake fuskantar hare-hare wanda suka shafi tsaro domin baiwa jami'an tsaro damar gudanar da ayyukansu cikin sauƙi da inganci. Ya kuma bayyana ra'ayinsa cewa ba kasafai ake iya kai hari kan ƙasa ba tare da samun taimakon wato kan ƙasa ba ba tare da samun taimakon wasu daga cikin mutanen cikin gida ba. Don haka ya ce yana ganin ya dace hukumomi su gudanar da bincike a gidaje ba tare da nuna bambanci ba idan buƙatar haka ta taso, kuma cikin tsari da doka da amince da shi, wato da dokar ta amince da shi. A ƙarshe ya yaba da gaggawar martani da jami'an tsaron Nijar suka bayar wajen fuskantar harin, tare da yin addu'ar Allah ya taimaki shugabannin ƙasa ya kuma kare Nijar daga maƙiyan cikin gida da na waje. Idan kuma koma Amurka, za mu ga cewa ta yi Allah wadai da harin filin jirgin sama na Diori Hamani a Nijar. Ofishin jakadancin Amurka da ke Yamai ya yi Allah wadai da harin da aka kai filin jirgin sama na Diori Hamani a ranar 18 ga watan Yuni, tare da yabawa rundunonin tsaro da kare ƙasa na Nijar kan yadda suka daƙile harin da kuma kare fararen hula da muhimman cibiyoyin ƙasa. A cikin sanarwar da ya fitar, ofishin ya sake jaddada cewa Amurka na adawa da ta'addanci da duk wani nau'in tsatstsauran ra'ayi na tashin hankali, tare da nuna goyon bayanta ga ƙoƙarin Nijar na ƙarfafa tsaro da gurfanar da masu hannu a harin gaban shari'a bisa doka. Da wannan rahoto za mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma da sharing a yi mana partage.